Idan kana cikin wa'inda kake so Allah ya kare ka kariya ta musamman ga dukkan wato kariya, kuma kana son ya rufa ma asiri, ya maka sutura ta yadda wani bai isa ya tsinkayi sirrinka ba, wani bai isa ya tona maka asiri ba, ko ya yi abin da wato maƙiyanka su ka kunyata a gaban maƙiyanka, ko su shammace ka ko su aibanta ka. Idan kana neman cikakken kariya da lafiya, lafiyar nan kuwa ko da lafiya ne na jiki, ba kawai da rashin lafiya na jiki ba, a'a, har da rashin lafiya na zuciya, rashin lafiya na wato munanan ɗabi'u, rashin lafiya na sauka daga hanyar shari'a cikakke, to ina maka wasiyanci da ka riƙe wannan addu'a, wato addu'a ta 23 daga cikin addu'an Imam Ali Zainal Abidin wanda ya zo a Sahifatul Sajjadi. Tsawaita bayani ba, zan so in kawo muku addu'an kamar yadda ta zo a cikin wato Imam Ali Zainal Abidin, mu ji wato irin wato yadda addu'an take, ga wanda yake buƙata zai iya ɗauka ya riƙa karantawa. Ga addu'ar kamar haka: Du'a fi talabis sitir wal waqaya, wato addu'a na neman Allah ya rufa ma asiri da kariya, wanda nace ya tattaro abubuwa da yawa. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa afrishni mahada karamatik wa auridni mashari'a rahmatik wa ahlilni buhbatal jannatik wa la tunsumni bi raddi ank wa la taharimni bi haibatin mink wa la tuqassani bimastaratu wa la tunaqishni bimaktasabtu wa la tabriz maktumi wa la takshif masturi wa la tahmil alayya mizanil insafi amali wa la tu'lin ala uyuni mala'i khabari afi anhum ma yakunu nasharuhu alayya aran waɗawi anhum ma yulhikini inda shanara sharif darajati birdwani wa akamil karamati bi gufranik wanzim min ashabil yamin wa wajjihni fi masarikil aminin waj'alni fil fawjil faizin wa amur bi majalis salihin, amin ya rabbil alamin. Wannan ita ce addu'a ta Imamu Zainal Abidin da ake kira addu'a'u sitra wal waqaya, wato in kana neman rufin asiri, kana neman lafiya, kana neman kariya ta yadda makiya ba za su iya cutar da kai ba, to ka riƙe addu'an nan. Duk lokacin da ka samu kanka cikin wani halin tsoro, ko kana halin tunanin za ka iya kunyata, ko za ka shiga wani matsala, ko kuma kana so ka ƙara samun kusanci ga Allah ta hanyar addu'a, to ka yi ta maimaita wannan addu'a. Da fatan al'umma za su amfana. Muna roƙon Allah ya karɓi ibadunmu da azumin da muke a wannan wata mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.